Gani a title ɗin wannan huɗuba, abin da ya ja hankali na na rubuta ta shine abin da ya faru a ATBU, wanda za ku ga na ce ba daidai bane a ba wa wata ƙungiya dama ta mallaki masallaci a wata jami'a cikin jami'o'in gwamnati, ba daidai bane. Kuma abin da yake jawo wannan shine kaucewa ka'ida. Wuraren da suke public na gwamnati kamar jami'a, ya kamata dama masallacin jami'a sani na kowa ne, kuma dole kowannan su mutunta kowa, shine zai sa a zauna lafiya. Kowannan ya mutunta kowa, kuma mutunta abokin saɓani na baya nufin na zama shi, shi ya zama ni. Wannan daban. Har wanda ba musulmi ba ana so ka girmama shi. Wanda wannan na zayyano misalai masu ƙarfi wanda duk ko kai shedan ne saboda son zuciya, in na kawo wannan misali ya dai ka zage ni ka wuce, amma ƙaryarka ka ƙaryata shi. To kuma ya nuna huɗubar ta zama biyu. Saboda haka wannan masallacin na kowa ne. Abinda wannan kowan ya yi imani a wajensa daidai ne. Kai abinda ake so ka girmama fahimtarsa, ka kyautata mai zato. Zalika mablaghuhu min al-ilm. Yanda kake ganin abinda kake kai ɗin nan daidai ne, shi ma haka yake kallon nasa. To tunda wannan abin ya haɗa mu duka, a bashi dama yayi mumarasa, yayi abin da ya yadda daidai ne. Dan dariƙa da yake wazifa ya zo ya wazifarsa. Yin wazifarsa baya nuna ya zama nasa. Kai ma abin da kai imani da shi ka zo ka yi, wannan baya nufin shi ya zama kai. Amma rashin adalci, wani ya nuna cewa idan wannan ya zo ya abin da ya yi imani da shi, muka bar shi yayi, kamar mun zama shi kenan, don haka ba zai yiwu ba. To a nan ne asalin fitina take. Kuma wannan shine tadarruf, ka ɗauka abin da kake kai lalle lalle dole sai kowa ya zama a kai, ko kuma kowa ya fahimta son zuciya ne yasa ba a bi. Wannan shine tadarruf. Wannan shi yasa muke kallon wasu masu da'awar musulunci za su kama mutum yana kabbara, yana la ilaha illallah, su sa wuƙa su yanka shi, saboda suna ganin ya fahimci irin abin da suke kai, son zuciya ne yasa ya doge akan abin da yake kai. To wannan shine asalin ɗan ba na ta'addanci a cikin addini. Saboda haka aka ce wannan wajen na kowa ne, adalci shine a bar kowa yayi mumarasar abin da yayi imani da shi, a girmama ra'ayin kowa. Annabi fa ya zauna da nasara na jiran sun shigo cikin masallacinsa, ya tattauna da su. Kana nufin yanzu in wani abu na farin ciki ya same su, ba za su yi abin da ya dace da addinin su bane? Ko in a wurin ana tattaunawar wani abu ya bujuro musu wanda yake na tsoro, ba za su yi abin da ya dace, za su yi na musulunci ne ko na nasu na addinin su? Kai ka fi annabi iya addini ne? Saboda haka mutunta fahimtar wani, wannan zafin kan ne, ko mun sani ko ba mu sani ba, ko mun yadda ko ba mu yadda ba, ko mu yana da matsala a ƙasar nan. Duk wanda ya samu dama sai ce sai take dan uwansa. Yanzu ka ɗauki MSS, galibin su matasa ne masu ra'ayin salafiya, su ne a cikin MSS. To ba su barin wani yayi motsi. Sun ce abu ne na duka al'umman musulmi, amma kuma sun karkata ɓangaren da su suka fahimta kamar dole ya zama wannan ɓangaren za a bi. To wannan ba zai taɓa haɗa kai ba, ba zai taɓa taimakawa a zauna lafiya ba. Kamar yadda in ka dawo Nasrul Islam, masallatan da suke fada a ƙasar nan duka, Nasrul Islam mutanen ɗariƙa su suka fi ƙarfi a cikinta. Su ma sun yi dominating, sun danna kowa. Kowa ya san wata da ta faru a garin nan lokacin da babanmu Alhaji Bakura Baba ya yi ruwa da tsaki aka kai da masallacin sarki in da kure kuɗu ba, yanda 'yan ɗariƙu suka mai da masallacin nasu, suka ce lalle ba su yadda ba. Abin da nake karantarwa kowa ya yi imani da shi, ba ɗariƙa bane. Satin farko da na yi wa'azi, akwai wanda ije yake bada labari a ɗan uwansa, ya ce ya ji wani mai wa'azi a masallacin sarki, bai taɓa jin wa'azi irin wannan ba tun da yake a duniya. Bai san waye ba lokacin. Sai wani ya ce mai, "Ka san wanda ya wannan wa'azi?" Ce, "Ai Abdallah ne." Ce, "Wani Abdallah?" Ce, "Abdallah ne, yaron nan na tsohuwar kasuwa." Ya ce, "Ashe yaron nan ya zo mana wannan rashin kunya." Nan take ya canja magana. Mun zai zo yi wa rashin kunya? To wallahi bai isa ba. Sun mai da abin nasu, kuma alhalin na al'umma ne. Sarki na kowa ne. Sarki ba na izala bane, sarki ba na ɗariƙa bane, sarki na al'umman musulmi ne ka kul. Kowa yana da hakki a wajen. Ko ni na fito daga salafiya ko izala, tun da dai na yadda a haɗa kai da sauran musulmi na je, to bai kamata a mun hukunci da sauran wanda suke izala ko salafiya ba su da wannan ra'ayin ba. Ni sai a kalle ni, ni a matsayin kaina a mun adalci. Ce ai mutanen su sun kafirta mu, sun ce ba za a ciyan kanmu ba, wane ne, dan haka ba mu yarda su zo ba. Ni ina da wannan ra'ayin, ni akan kaina ba ni da shi. To an yi mun hukunci mana akan kaina. Suka mai da abin rigima har ta kai ga wane ne barazana wa rayuwata da kaza kaza, aka so a kona mashin, aka yi ta rigima. Yake mu ba rigima ce ta kai mu, muka ce mun haƙura. To kowa yana da laifi. Abin da 'yan ɗariƙu suke yi a masallatan fada a umbrella ta JNI kuskure ne, ba daidai ba ne. Su sani wannan abu ne na al'ummar musulmi duka. A ɗauko wani ɗan ɗariƙa a ce shi kaɗai shi ne zai gudanar da masallacin, kuskure ne. Ko su za su yi wa'azi, ya kamata a ba da dama wa duk wacce ƙungiya da take sha'awar ta shiga, a yi mata interview, man da ta kawo, in malami ne shikenan a bashi dama yayi. Iyakaci abin da zai karantar da ka'idodi, kare ci mutuncin wani, kare zagi wani, karantar da abin da yake musulunci ne, ya samo asali a Qur'ani da hadisi, shikenan ya zama na kowa. To haka na jami'o'i. Amma in dai aka ce za a bari wannan ya kafa nasa, wannan za su zama wani maidan ne na sira, wani dandali ne na taho mu gama. Wannan kuma ba daidai ba ne. Saboda haka cewa wai ga wani ɗan dariƙa ne ko kaza, ba za a ba shi damar ya yi abin da ya yarda a wurinsa ibada ba ne, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, ba mu tare da shi. Kuma a ce kuma a ba su dama sai sun yi nasu, shi ma ba daidai ba ne, raba kai ne. A bar shi kowa ya abin da ya imani da shi. Dan ya zo ya yi baya nuna ya mai da wurin nasa. Shi ma wancan abin da ya yarda daidai ne ya zo ya yi, bai nuna ya nuna wurin ya zama nasa ba. Girmama fahimtar juna fa baya nuna mun narke mun zama juna. No, wannan daban. In ba haka ba ne, salaf sai ka ce ai sun rikide, don sun girmama wanda ba musulmi ba ma, sun girmama fahimtarsa. Me yasa annabi ya ce ko gari aka ci da yaƙi kar a taɓa coci? Mutumin da ya keɓe, ba yahude ne ko ba nasare, a ɗakin ibadarsa, duk wanda ya kashe shi tsinuwar Allah ta tabbata a kansa. Da sunan yaƙin musulunci ka ci gari, ba a yadda wanda yake coci ka auka mai ko ka ƙona mai ba. Ya keɓe ibadarsa yake, to ba ruwanka da shi. Yaro ƙarami da ba ɗau makami ba, ko da ya fito daga cikin wa'anda ba musulmi ba, ba ruwanka da shi. Wannan ba musulunci ya karantar da mu wannan. To wannan in ka gan shi a cocinsa ka bar shi, ya nuna ka yarda da abin da yake a ciki. Duk wannan suna abubuwan da ya kamata ana karantar da al'ummar musulmi don a nesanta su daga taɗarruf, abin da ake cewa intellectual abin nan din. Shi ne zai nisanta mu daga intellectual terrorism din. Da yawa suna ɗauke da wannan kwakwalwa, suna ita ce hakika. So da haka na ga wanda suke taraddi wa Prof Makari ya ce intellectual kaza kaza, ai terrorism wane ne wannan kaza. Wallahi tallahi, da yawa daga kowane ɓangare, ni ban ware wani ɓangare ban da wani ba, daga izalar da ɗariƙar, wallahi da yawa an gina su ne akan intellectual terrorism. Ra'ayinka kawai shine daidai, duk wanda ya saba da kai a ra'ayi gani kake mutuncinsa ya halatta ka zage shi, ka ci namansa, ka keta alfarmarsa kawai. Ba ya ce bai yadda yan ɗariƙu su je su kafa wata ƙungiya su ware daga cikin musulmi ba. Wannan adalci ne, su tsaya su haɗu da sauran musulmi, amma su nemi haƙƙinsu. Wannan me laifi a ciki? La yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kuma duk wannan ya samo asali ne daga jajircewarsa a samar da sautin musulmi guda ɗaya. Akwai wanda su babu abin da yake tayar musu hankali kamar wannan. Sun tsani wannan maganar samar da sautin musulmi guda ɗaya. Don haka in ka zama kai madugu ne da kake wannan da'awar, neman duk hanyar da za su keta kan ita suke nema, su juya ma maganar ka, su ma sharri, su ma yarfe, su ma kage. Wallahu min wara'ihim muhit. Ya kamata mu dan kaza ta muna kan mabda'in mu, za mu yi mu kowa adalci. To yau in ka ce za ka yi wa kowa adalci, ko ka shiga aku. Allah ya ji kan Malam Albanin Zaria. Wata rana rigima ta tashi a kudancin Najeriya, suka farma 'yan arewa, inyamurai suna ta kashe 'yan arewa. Sai 'yan arewa suka yi dafifi cewa za su ɗaukansa, su ma za su fara aukawa inyamurai. Sai huɗu ba mai zafi cewa haramun ne mu taɓa su, waɗannan da suke tsakanin mu ai ba su suka kashe mu ba, ba su suka kashe 'yan uwanmu ba, dan me za mu ce za mu huce a kansu? Ai kuwa duniya ta ɗauka, ai wannan dama yaran Yahudawa ne, ai dama 'yan kanzagin gwamnati ne, ai wane ne. Tunda gwamnati ma ya dace da kiran da take a lokacin, ku ɗan arewa ba ruwanku da inyamuran da suke tsakaninku 'yan arewa. To mu kuma da zarar da awarka ta dace da gwamnati, to shikenan, ba ruwan mutane a abin da ka faɗa a sa shi a mizani, daidai ne ko ba daidai ba. To wannan haka tafarkin yake, haka tafarkin yake, ba na rago ba ne. Jarumi wallahi shi yake bin wannan tafarkin ya kwatanta shi kamar yadda yake. Saboda haka ni yanzu a matsayina, matsayin da nake, wallahi ina gaya muku abin da ke cikin zuciyata tun daga bakina har zuciyata. Ba wasu mutane da na ware su nake jin wai wa'annan su ne shafaffu da mai, su ne nawa, ‘yan mu shiga ɗaka mu kulle. Maganar da zan yi a gabansu daban, in na zo nan gabanku a matsayin al'ummar musulmi abin da zan gaya muku daban. Wallahi babu su, babu. Abin da na faɗa a ɗaka, in na fito waje shi nake faɗa.
Duk wani musulmi akwai wala'i tsakanina da shi gwargwadon abin da ya haɗa ni da shi na musulunci. Ɗariƙa yake, izala yake, me yake kiran kansa, Jundullahi yake, ɗan Naƙashabandiya ne, ɗan shazal, ɗan me, koma me yake, wannan la ilaha illallah wanda ta haɗa ni da shi yana da wala'i na musulunci gare ni, na ƙaunace shi gwargwadon musuluncinsa, na taimake shi kamar yadda Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Kuma wannan ba zai hana ni in ya saki layi na bayyana fahimtata ba, na faɗi ra'ayina, na faɗi abin da na imani shine gaskiya. Wannan baya nufin na mai kara kan abin da na fahimta. Zan faɗi gaskiya ta ba tare da na ci zarafinsa ko na ci mutuncinsa ba, domin cin zarafi da cin mutunci babu shi a cikin addini. Wannan shine abin da nake kai. Duk wanda ya fassara ni ko ya fassara ire-ire na ba yadda na faɗi ɗin nan ba, ya zalunce mu, ya zalunce mu. Saboda haka musulunci muke kamar yadda muke ƙoƙarin mu kwatanta, don ba za mu iya yi kwabo da kwabo ba, sai dai mu kwatanta. Fatashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Muna ƙoƙarin mu kwatanta yadda Annabi da sahabbai suka yi. Saboda haka wannan shine tafarkin mu, wannan shine turbar mu, wannan shine tsarin mu. To wannan mabda'in mabda'i ne wanda yake na adalci, yin adalci ma kowa da kowa. In ka ce za ka bi wannan tafarkin, to zama a wata ƙungiya ba naka ba ne, domin rana a tsaka za su kore ka, saboda suna da matsayar da suke iya ɗauka, kuma san suke duk wanda yake da alaƙa da su ya bi wannan. Idan kana cikin wata ƙungiya ta ɗauki wata matsaya, kai kuma ka fahimci wannan matsayar kuskure ne, kace ba haka ba, to fa ka shiga matsala, ba za su ƙyale ka ba. Shi yasa in zaka bi wannan tafarkin, to ka girmi ƙungiya, ka girmu ka takaita kanka da wata ƙungiya. Uzama, manyan mutane, manyan jagorori sun girmi su killace kansu da wata jama'a su ce ita ce tasu. Ina ƙananun mutane suke haka, amma manya sun girma haka. Ko ka fito daga wata ƙungiya ko ka fito daga wata mazhaba, akwai matakin da in ka kai na imama, wallahi ka girmi kuma ka takaita kanka a wannan ƙungiya, ka zama na kowa, ka zama na al'umma gaba ɗaya. Shi yasa akwai a'imma, a'imma ne na mazahib, an san mazhabobinsu, amma sun zama a'imma na al'umma gaba ɗaya saboda matakin da suka taka. Akwai waɗanda suke malamai ne na ɗariƙa, sun fito daga wata ɗariƙa muayyana, amma sun zama a'immatul muslimin, jagorori ne na musulmi duka. Mantawa ma kake da suna da wata ɗariƙa in ba an biyo salsala ba. To wannan shine sha'anul uzama. Shi yasa in kace zaka bi wannan tafarkin ka kwatanta, to zama wata ƙungiya ba naka ba ne. Zan ba ku misali. A baya baya na ko ta rigima da ta taso, rigimar Quranic Festival. Rigimar Quranic Festival, wata ƙungiya ta ɗauko batun a yi Quranic Festival. Su manya da suke ganin ya dace a yi saboda sun ga ana yi a wasu ƙasashe. Saboda haka za a yi, amma ƙarƙashin umbrellar wannan ƙungiyar, su ne jagorori na yin abin. Ba kuma su kaɗai ba, akwai wasu shugabanni daga ɗariƙa su ma suna ciki, amma waɗannan da yake su suka fi fice da abin, sai ake jingina musu. Akwai wasu daga cikin wanda suke 'yan ƙungiya, su malamai ne 'yan ƙungiya, suna cikin wanda suke ganin Quranic Festival ɗin nan bai da bambanci da maulidi su a iya fahimtar su, don haka ba daidai ba ne a yi shi. Sai hamasa ta ilimi ta ɗebe su, suka manta cewa fa su 'yan ƙungiya ne. Sai suka je suka zauna, suka baje abin a koli, suka yi daga-daga da shi, suka nuna kawai wannan wata in dai za a yi wannan, to bai kamata in watan maulidi ya zo mu fito muna bidi'antar da masu maulidi ba, don ba mu da bambanci da su. Sun manta cewa su 'yan ƙungiya ne. Sai wannan abun ya wa ƙungiya zafi. Akwai wanda a sanadin haka an yi posting ɗinsu, in Ramadan ya zo za su yi tafsiri a gari kaza, amma saboda sun yi wannan maganar, an tura su wajen da yake yana da girma a ƙungiyance, wuri ne mai girma wanda duk za a kai shi irin wannan wajen, to wato babban babba ne a ƙungiya. Wallahi a sanadin haka aka canja su, aka ce ba za a kai su ba, tunda har ƙungiya za ta ce kaza, su je su yi rashin kunya su ma su ce kaza. Kaga da ya kamata ƙungiya ta duba cewa fahimtar su ce, abin da suka fahimta ne, a nan ba su tare da ƙungiya. Ko wannan shine adalci. In ba haka ba ka zama munafiki. To da yawa wannan tauna tsakuwa ne, yanzu wani a sanadin haka zai zama munafiki. Wato ko da ƙungiya ta ɗauko wani abu wanda shi a ransa bai yadda da shi ba, To gani ga wani ya ishi wani, tunda su wane ma irin haka ta taɓa faruwa, suka fito suka faɗi ra'ayinsu, aka sa ƙafa aka take su kuma suka taku, to ni bari in shiru da bakina. Yanzu in ka je cikin ƙungiyoyi da yawa, wallahi akwai wanda an mai da su munafukai ƙarfi da yaji. Ga abin da a ransu sun yadda, amma ba su isa su furta ba, sai dai su yi shiru da bakinsu. Shi yasa idan ka ce za ka bi wannan hanyar, ina daidai yake abin da kai imani ka yadda da shi ka faɗe shi, to zama a wata ƙungiya ko wata ɗariƙa ba fa naka ba ne. Saboda galibinsu suna da matsaya kawai, wannan abin mu ga matsayar mu akai, don haka duk wanda yake da alaka da mu, to abin da muke so yayi faɗa kenan. In ka faɗa akasin haka, to mu da kai za ka zama abin tuhuma, za a sa ma ayat tambaya. Kuma ba nesa ba, matsalar ahadisul ahad ta taso a ƙasar nan, cewa ahadisul ahad ɗin nan zanniyatu subut ne ko kuma yaqiniyatu subut ne. Wannan matsalar ta taso a ƙasar nan cikin Ramadan. Aka samu wanda yake malami ne da ya fito daga makarantar salafiya, yake ganin ahadisul ahad ɗin nan tabbatar su yaƙini ne ba zato ba. Aka samu wani malami da ya fito daga makarantar sufaye, shi kuma yake ganin zanniyatu subut ne. Wannan matsala ce ta ilimi, duk littattafan usulul fiqh na duniya da duk littattafan mustalahul hadis na duniya sun tattauna wannan matsalar. Majoratin malamai 90, wannan aƙallu taqdir kenan, 90 cikin 100 na malamai sun tafi a ra'ayin wancan malamin na sufaye, akan wannan ra'ayin su. Amma akwai wasu tsiraru daga cikin malamai wanda suka tafi akan ra'ayin wannan malamin da ya fito daga makarantar salafiya. Sai aka mai da matsalar a matsayin a tattauna ta a matsayin matsala ta ilimi, sai aka mai da ita matsalar ƙungiyanci, ɓangaranci. In kai ka fito daga ɓangaren salafiya, to kamar dole dolen ka goyi bayan ɓangaren Dr. Sani, domin shi ne ya fito daga makarantar salafiya. Idan kai kuma ka fito daga ɓangaren sufaye, dole ka karkata ɓangaren ra'ayin Prof Makari a matsayinsa na wanda ya fito daga makarantar sufaye. Sai aka juya matsalar daga matsalar ilimi sai ta koma matsalar ɓangaranci. Don haka idan kai daga salafiya kake, sai ka ce wannan matsalar a yi adalci, ko da baka ce kai ka karkata can ba, amma ka ce a kalle ta matsala ce ta ilimi. Don abin da mutanenmu suka dawo suke nunawa kamar ma matsalar babu ita kwata-kwata. Awam sai suke fahimtar kamar shi Prof Makari ne ya ƙirƙira, yake nuna cewa a hadis ahad ɗin nan cewa zato ne kawai, ya ce hadisai zato ne. Sai aka nuna kamar matsalar shi ya fito da ita daga aljihunsa. Na yi magana cewa adalci shine ita matsalar tukun a tabbatar da cewa akwai ta, tana nan a rubuce a cikin littattafa fiye da shekara 1000 aka tattauna ta. Sannan kuma a fahimci mafi yawan malamai akan wannan ra'ayin suke na Prof Makari. Don haka in za ka soke shi, to za ka soki mafi yawan malamai, don wannan mazhabar su kenan. Na ɗauko littafi Al-Ihkam fi Usulil Ahkam na Ibn Hazm zahiri, wanda shi ya tafi akan ra'ayin Prof Sani. Na karanta, amma na assala mas'alar ga yadda take. Na ɗauko wato Jam'ul Jawami, Alkaukabu Saɗe, Nazmu Jam'il Jawami na Imamu Suyuti, na karanto matsalar ga yadda take. Har shi Suyuɗin ra'ayinsa kenan a matsayinsa na katimatul huffaz, a matsayinsa na cikamakin hafizan hadisi, wanda na yadda ka yadda duk malami ya yadda a je irin wannan duniyar da muke ciki a yau, da yadda muke gani yadda ilimi ya koma, mun san har a naɗe ƙasa zai wahala a maimaita malami kamar Suyuɗi, kuma musamman a fannin hadisi. Ga abin da ya ce, amma duk mutane suka yi kunnen uwar shegu da wannan kawai tun da ni na fito kuma na ce ni asalin ra'ayina, ni ma abin da nake kai ina kan wannan ra'ayi na Dr. Sani, amma shi wancan a mai adalci, yadda ake ɗaukan kamar shi ya ƙirƙiri abin ƙarya ne, ba haka ba ne. Matsala ce ta ilimi, kuma mafi yawan malamai akan wannan ra'ayin su. To wannan ma fa kadai sai ya zama laifi. Ai janne, ai wannan mu ba mu gane kansa, wannan ai abu kunya ne ma ya jingina kansa da salafiya. Sai wani ya mai da salafiyancin kamar wani kayan su ne, ko kayan gidansu, ko kayan gadon su, su ne masu shi. Alhali fahimta ce, fahimta ce da ra'ayi. In ka fahimci wannan shi kenan, ko wani ya kira ka ko kar ya kira ka, wannan ya rage nasa. Ai mu mun girmi wani suna, Ko jin tsoron wani laƙabi. Duk wanda ya taki gaskiya ya fi ƙarfin wannan. Tunda Allah ya ce inna ilaina iyabahum summa inna alaina hisabahum, to duk wanda zai wata da'awa ya je, domin bai da wannan. Allah fa ya ce inna ilaina iyabahum, mu za mu tattaro kowa, summa inna alaina hisabahum, mu za mu yi wa kowa hisabi. To me zai dame ka? Wani shaidani ya je ya fassara ka da yadda yake so, ya ce kai kaza ne, me zai dame ka? Allah zai maka hisabi ne a yadda kake. Kuma suna ba shine mu'tabar ba. Wai wani sunan da ka naɗa wa kanka, suna wani iri ne mutane ba su sa wa kansu ba? Har yan aljanna wala shakka akwai. Ka je Adamawa ka gansu, ka je Jimeta, ga sunan su kenan aljanna wala shakka. Sunan banza. Laysat al-ibratu bil musammayat, innama al-ibratu bil haqa'iqi wal a'mal. Wallahi ba suna Allah yake lura da shi ba, aikinka, aikinka. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum, Allah baya duba surorinku, wala ila amwalikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah yana duba me ke zukatanku, menene abin da kuka yi da shi Allah yake hukunta. So da haka wanda ya fahimci Allah ba ka razana shi da wani suna da zaka jefa mai na ƙarya ba, na son zuciya. Yana kallon Allahnsa ne, yana kallon ubangijinsa ne, yana ƙoƙarin yayi abin da yake na daidai. To wannan duka na baku misali ne na yanda aka mai da matsaloli na addini a ƙasar nan, sai a mai da su wani abu. Matsala ce ta ilimi, amma sai a mai da ita ta ɓangaranci. Kuma akwai irin waɗannan matsalolin suna nan wanda ina da huɗu ba guda a kansu, wallahi lokaci ne bai ban dama ba, wanda daga cikinsu akwai hatta maulidi. Maulidi fa asali matsala ce ta ilimi, amma yanzu mu yanda aka mai da matsalar a nan a ƙasashen mu, saboda yanda abubuwa suka zama, sai aka mai da matsalar ta ɓangaranci. In ka fito daga Izala ko Salafiya, to dole ka ce maulidi bid'a ne. In ka fito daga ɗariƙa, dole ka ce maulidi. To ɗan izalu, a fahimtar yadda Izala take kenan a nan nake ba mu misali, ba wai ina nufin a can a wannan duniyar akwai wata ƙungiya Izala ba. Akwai kuma wanda suke da irin fahimtar da yan Izala suke da ita a nan, kuma suna da fahimtar maulidi za a iya yi ba laifi. In kana kallon abin da ke faruwa a duniya, za a ga saboda a can an bar matsalar a matsayin matsala ta ilimi. Yanzu mu duk rukonka da sunna da duk abin da kake, in aka zo matsalar maulidi sai ka ce kai kana ganin za a iya yi, to ka fita. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Ka fita, saboda an koma ana kallon matsalar a matsayin matsalar ɓangaranci. Sannan duk ɗariƙarka da riƙonka da lazuman ɗariƙa, da za ka ce kai abin da kake fahimta game da maulidi bid'a ne, ka fita. Ba ɗan ɗariƙar da zai yarda da kai, saboda an mai da matsalar ta ɓangaranci. To wannan kuma zaluntar ilimi ne. Amma da an bar matsalar a ilmance, yadda Imamun Nawawi mun yarda da shi, ya yi rubutu a kanta, ya tabbatar shi yana da ra'ayin ayi. Ibnu Hajar al-Asqalani, wanda in ana maganar ilimin hadisi su ne, ya yi rubutu yake da wannan ra'ayin. Suyuɗi ya yi rubutu ba ɗaya ba ba biyu ba akan matsalar don ya tabbatar da ita, irin su Sakawi da sauran wasu gaggan malamai wanda an yarda malamai ne a duniya ta Ahlus sunna, suka yi rubuce-rubuce suka tabbatar ra'ayinsu kenan. To da an bar matsalar a haka, za a iya samun wanda ya fito daga nan yana ganin za a iya yi, wanda ya fito daga can kuma yana ganin ba za a iya yi ba, saboda fahimta ce, matsala ce ta fiqhu. Yadda kaga ana fahimtar matsalolin tsarki da alola, ita ma da haka za ta zama. Wani ya ce yana ganin kaza, wani ya ce a baya ganin kaza. Sai yana ganin ka alola ka ci naman raƙumi, alolar ka ba ta warware. Wani ya ce har kai alolar ka ta warware. Fahimta ce, ko ya kawo dalilinsa. To amma sai aka ba akwai to matsaloli na ilimi da yawa a nan a Najeriya, saboda wato irin barnar da masu da'awa suka yi, sai aka suka zama matsaloli ne na ɓangaranci, ba matsaloli ne na ilimi, wanda kuma asali matsaloli ne na ilimi. To wannan in mun samu lokaci a wani lokaci cikin lokuta, insha Allah za mu tattauna su. Duk wannan abin da ya kai ni gare shi shine adalci. A komai kana kallon sa kallo na adalci, ka tabbatar da shi a yadda yake. To wannan a yau in ka ce za ka yi shi, za ka sha wahala, za a jefe ka da sunaye kala-kala, saboda mu waye gari kullu hizbin bima ladaihim farihu. Kowace jama'a, kowace ƙungiya takama take cewa abin da take kai shine daidai, in ka saba ka kauce. Wannan kuma ta'addanci ne a cikin fahimta. Ka ɗauka cewa kamar yadda Shafi'i ya ce, ra'ayi sawa yahtamilu al, ra'ayin da nake gani akan wannan matsalar daidai ne, amma fa duk da yadda nake ganin daidai din ne, ta yiwu ya zama ni nake kan kuskure. Ra'ayu gairi khata yahtamilu sawab, abin da wani na kuma yake fahimta Akan wannan mas'alar ni a wajena kuskure ne, amma ta yiwu kuma shine daidai din. Kaji malamai, yanzu wani malami ne yake iya haka? Kawai ku ya ku abin da kuke kai ɗin nan shine daidai, duk wanda ya saba muku ba ku mai kyakkyawan zato. Kawai gani kuke ya fahimci irin abin da kuka fahimta, son zuciya ne yasa ya bauɗe. Don haka duk sunan da kuka ga dama jifansa za ku yi da shi, dan son rai, dan kaza, dan kaza. Wanda wannan shine babban rigima ko fitinar da take damun mu. Sai aka mai da da'irar addini ta koma da'ira ta sira, ta mu gama, fada, cin mutuncin juna. Mutum zai iya zuwa ya yi lacca ta awa 1, amma ba Allah yake nufi da duk maganganunsa ba a cikin laccar. Me zai faɗi ya sosa zuciyar wa'ancan? Su ma wa'ancan su zo su dasa lasifika a awa 1 ana lacca, amma da abin da za su faɗa, me za su kirgado su hararo su faɗa wanda zai sosa zuciyar wa'annan? Ana aghna shuraka an shirk, man amila amalan ashraka fihi ma iya ghairi taraktuhu wa shirka. Kuma sai a ɗauka wai wannan shine addini. In ka fito daga ɓangaren Izala, me za ka yi ka cakal wa'ancan 'yan ɗariƙu? Me za ka yi sosa musu rai? To wannan ka burge kai. In kuma mu zauna lafiya ba, kullum ya za mu ci mutuncin juna, to rushewa za mu yi. Daidai lokacin da maƙiyanmu sun haɗu, sun haɗa ƙarfi da ƙarfe, suna yin abin da ya kamata. Shi yasa kullum muke zama abin tausayi. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. To saboda haka lallai ko shakka babu dole mu ji tsoron Allah, mu dawo da abubuwa yadda suke, mu komo kan turba ta ilimi, turba ta addini. Wannan shi zai sa mu rayu lafiya, mu zauna lafiya, kamar yadda.